Muna cikin fansa, za mu tashi kan aya ta 25. Tafaddal man.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا، ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا، وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙan mun tura annabi Nuh alaihi salatu wassalam ila qaumihi, zuwa mutanansa. Inni lakum nadhirun mubin, ya ce da su lalle ni a gare ku mai gargaɗi ne mubinun mabayyani. Bi ma'ana Allah ya turo ni a matsayin manzo a gare ku domin in gargaɗe ku game da azabar Allah ga duk wanda ya kangare masa ko ya kafirce masa ko ya bauta mani wanda ba Allah ba. Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai maɗaukakin sarki. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, lalle ni ina jin tsoro akan ku azaba rana mai raɗaɗi idan har kuka dawwama akan yin shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai al mala'u suka ce, al mala abin da ake nihi da su shine as-sadatu wal kubara, manyan gari da kuma masu faɗa a ji daga cikin mutanen annabi Nuhu wanda suka kafirce masa. Sai suka ce ma naraka illa basharan mithlana, mu ba ma ganin ka illa face mutum irinmu, ta yaya za ka keɓantu da annabauta kuma bayanmu? Ba mu yarda da cewa kai ɗin annabi ba ne ba. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum aradhiluna, kuma ba ma ganin wanda suka bi ka sai waɗanda su ɗin ƙasƙantattunmu ne, wanda ba su da hali, talakawa, wanda ba su da gata, badiyar ra'ayi, waɗanda suka karɓi abin karan farko ba tare da sun tsaya sun yi bincike sun tantance ba. Wa ma nara lakum alaina min fadl, haka ba ma ganin wani fifiko naku a kanmu, duk da kun ce kun ba annabi kun yi imani da shi, amma har yanzu ku ɗin talakawa ne, ba mai hali ko dukiya ko mai matsi daga cikinku. Bal na zunnukum kadhibin, kai duk ba haka ba ma muna ganin cewa ku ɗin maƙaryata ne cikin abin da kuke da'awa zuwa gare shi. Kaga mutanen annabi Nuh, a madadin su karɓi abin da ya zo musu da shi na sako daga Allah, sai suka bitilce, suka kafirce ma wannan ni'imar da Allah ya turo musu ta manzancin annabi Nuh zuwa gare su. Galibin wanda suke bitilcewa suki karɓar gaskiya za ka ga manya-manya ne daga cikin mutanen gari. Ina fata mun gane, masu halinsu, masu matsayinsu, masu faɗa aje, waɗanda su ne manyan gari, don su ne suka karɓa, suka bitilce, suka nuna cewa shi annabi Nuh ba kowa ba ne ba illa mutum irinsu. To don me zai yi da'awa cewa shi ɗin annabi ne ko manzo, ya keɓance kansa da wata falala wadda su ba su da irinta? Kuma suka ce ba ma ganin wanda ke biyakka sai ƙasƙantar cikinmu, mutanen da ke ƙasƙantattu ne daga cikinmu su ne mabiyanka.
Su ne almajiranka. Ku ba ma ganin cewa kuna da wata falala a kanmu, ba ku himu da komi ba, duk da kun bi shi kun yi imani da shi a matsayin manzo, ba ku himu kuɗi ba, ba ku himu wadata ba. Ina fatan mun gane. Wanda hakan shi ke nuna maka galibin mabiyan annabawa da manzanni talakawa ne. Galibin masu bin gaskiya su yi riko da ita, su yi aiki da ita, talakawa ne. Idan an samu masu hali daga ciki zaka ga kaɗan ne, sai wanda Allah ya majin kai, sai wanda Allah ya marhama. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce:
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Annabi Nuh ya ce musu: ya qaumi, ya ku mutane, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, shin ku bani labari idan na kasance ina kan hujja daga wurin Ubangiji na, ina kan bayyana, ina kan haƙiƙanin gaskiya daga wurin Allah, wa atani rahmatan min indihi, kuma Allah ya bani rahama ta musamman daga wurinsa, shine annabauci da manzanci, fa ummiyat alaikum, sai aka makabtar da ku game da wannan matsayin da girma da aka bani da wannan annabocin da hujjar da aka bani. Anurzimukumuha, shin yanzu za mu lazimta muku mu tarsasa ku akan ku yi imani, wa antum laha karihun, alhalin ku din game da hakan masu inkari ne, masu ƙi ne, ba za mu iya lazimta muku ba. Allah shi ke shiryar da wanda su daga cikin bayansa. Wa ya qaum, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajra, ba zan tambaye ku ba sakamako ko biya akan kiran da nake muku da nasiha da nake muku. Wala la as'alukum alaihi mala, ba zan tambaye ku ba dukiya ko biya akan abin da nake kiran ku zuwa gare shi. In ajriya illa ala Allah, ladana baya wurin kowa sai wurin Allah shi kaɗai madaukakin sarki, shi kaɗai ya iya biya na akan wannan aikin da nake na kiran ku zuwa ga Allah. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni din ba mai korar wanda suka yi imani ba ne ba. Kai ka ce sun nemi ya kori masu imani ne daga alƙashinsa. Sai annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya ce musu: ni ba mai korar wanda suka yi imani ba ne ba, innahum mulaqu rabbihim, su ɗin ma za su haɗu da ubangijinsu, walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ɗin ina garin ku, ku mutane ne masu jahilta al'amura. Yana kaga wannan aya tana nuna sun nemi annabi Nuh ya kori waɗannan talakawan da suka yi imani da shi, suke zamna a fada shi, suke zamna a majalisinsa na karatu. Idan har yana so su a matsayinsu na manya jagorori masu faɗa a ji, to sai ya kori wannan talakawan a majalisinsa. Sai ce ni kam bai dace da ni ba a ce na kori wanda suka yi imani. Innahum mulaqu rabbihim, su ɗin ma za su haɗu da ubangijinsu. Bi ma'ana yana ganin su, yana kallon su, ya san abin da suke aikatawa, zai yi musu sakamako akan abin da suke aikatawa. Ina fata mun gane. Shi yasa kaga wannan kamar sunna ce ta manyan gari da kafirai a duk tsawon zamani, zaka ga ba sa son su cakudu da wanda yake masu karamcin hali ne, ba sa son su cakudu da wanda yake talakawa ne, saboda me? Jiji da kai da raina mutane da ƙin gaskiya. Kamar yadda Allah ya ba da labari ne ai, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya.
Kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu a'lama bishakirin. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. إمام مسلم يفتد حديث سعد قال سعد يكي تشوى في نزلت ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. سعد يتشي أكينا ونن آية تسبك kada ka kori waɗanda suke bautar Ubangijinsu safiya da yammaci. Ƙala ya ce nazalat fi sittatin, wannan aya ta sauka akan mutum shidda, ana ni da farko, wa ibn Mas'ud minhum, Abdullahi dan Mas'ud ma yana cikinsu, wa kana al-mushrikuna qalu tadnu haula. Wanda mushrikai sun kasance suna ce manzon Allah yanzu zaka kusanto waɗannan mutanen a kusanka. Yana idan har kana son mu zauna tare da kai sai ka kori ire-iren wannan mutanen tattare da kai. Ba sa son zama da talakawa, ba sa son zama tare da mutanen da ba su da wani matsayi ko girma tattare da su. Ibn Jarir ya fitar da sanadinsa daga hanyar Ibn Mas'ud yake cewa marral mala'u min Quraish, wasu gungun jama'a daga Qurayshawa sun wuce ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Wa indahu Khabbab, tare da manzon Allah akwai Khabbab da Suhaib da Bilal da kuma Ammar, duka suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalu, sai waɗannan gungun Qurayshawa suka ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, aradita bi haula'i min qaumik, yanzu zaka yarda da waɗannan mutanen cewa suna daga cikin mabiyanka? A haula'i alladhina manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan mutanen su ne wanda Allah ya musu baiwa tsakankaninmu, yawa na ya ba su baiwa mu bai ba mu ba. A nahnu Nasiru taba'an li haula, yanzu za mu kasance mabiya ga ire-iren waɗannan mutanen? Utruduhum, dan haka ka kore su kai manzon Allah. Fala'allaka in taratahum natba'uk, mai yiwa idan ka kore su mu din za mu bi ka. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sabka, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Wannan aya ta sabkani akan waɗannan bayin Allah, abinda ko kafirai suke musu kallo na cewa su ɗin talakawa ne, su ɗin ba kowa ba ne ba. Idan har manzon Allah yana son su ɗin su zamna a majalisinsa, to yi ƙoƙarin kore ire-iren waɗannan mutanen tare da shi. Sai wannan aya ta sabka tana mai hani ga manzon Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi na ya kori ire-iren wannan mutanen daga majalisinsa. Shine nan ma annabi Nuh ya ce wa ma ana bi taradil ladina amanu, ni din bai dace da ni ba, ba mai korar wanda suka yi imani ba ne ba. Innahum mulaqu rabbihim, su din ma da suka ce sun imani za su haɗu da ubangijinsu. Da gaske ne ba da gaske ba ne ba, a munafince ne ba a munafince ba ne ba, sun yi tsakaninsu da Allah ne ko sun yi dan wani ne, za su dai haɗu da ubangijinsu zai musu hisabi akan abin da suke. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ne ina ganin ku mutane ne masu jahilta al'amura. Sai Allah ya ce
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Wa ya qaum, annabi Nuh ya ce ya ku mutane na, man yansurni min Allah in tarattuhum, wani ne zai bani kariya daga Allah idan har na kore ire-iren waɗannan mutanen masu imani tare da ni? Afala tadhakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba ku gane? Wala aqulu lakum indi khaza'inullah, kuma ba zan taɓa ce muku ba a guna akwai taskokin Allah Maɗaukakin sarki na arziki, ba su hannuna. Taskokin arziki suna wurin Allah shi kaɗai, shi ke ba da arziki da ɗaukaka da wanda ya so daga cikin bayan shi. Ku ɗin Allah ne ba ku, ba ƙarhinku ba ne, ba dabara ku ba ne ba. Su ɗin da Allah bai ba su ba daga Allah ne, in ya ga dama zai ba wanda ya so daga cikin bayansa. Taskokin arziki suna wurinsa, ba sa wurina ni a matsayina na annabi Nuh alayhi salam. Wala a'lamul ghaib, sannan ni ɗin ban san gaibi ba. Sanin gaibi sifa ce da Allah ya keɓanta da shi shi kaɗai subhanahu wataala. Don haka babu wani daga cikin halittun Allah wanda zai yi tarayya da Allah cikin sanin ilimin gaibi. Ina fata mun gane. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibi wanda ke cikin sammai kakafkin su da wanda ke cikin ƙasai kakafkin su sai Allah shi kaɗai madaukakin sarki. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. A gunsa ne makullayyan gaibi suke, babu wanda ya san su sai shi kaɗai subhanahu wataala. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wata daga cikin mataye da suke rera waƙa gabansa, suna bayyana abin da ya faru na mazajen da suka mutu wurin daga da fama da jihadi. Ta ce ai tare da mu ɗin nan ma akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya hana ta, ya ce babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Don haka babu mai ilimin gaibi siwa sai Allah. Shi ne ke leƙar da wanda ya so daga cikin annabawan shi ko manzanni wani abu na gaibi. Ina fata mun gane. Kenan shi ke leƙar da manzanni gaibi, ya nuna musu gaibi, su da kansu ba za su iya leƙowa ba in ba da Allah ya leƙar da su. Don haka sanin gaibi sifa ce daga cikin sifofin Allah. Wani daga cikin halittunsa ko ma wane ne, duk irin girmansa da matsayinsa da kusancin shi a wurin Allah, ba zai yi tarayya da Allah a cikin sifa daga cikin sifofin Allah ba, ko ma wane ne. Shi ne ake so mutane su gane, ku iya tantancewa tsakankanin haƙƙin Allah da haƙƙin bayansa. Haƙƙin Allah waninsa ba zai yi tarayya da shi a ciki ba, kowane ne, annabi ne daga cikin annabawa ko mala'ika ne daga cikin mala'iku. Ina fatan mun gane, ba mala'ikan da ya san gaibi saboda sifa ce daga cikin sifofin wa. Haka babu wani annabi ko manzo da ya san gaibi saboda sifa ce daga sifofin mi Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya da'awar sanin ilimin gaibi ko ya yarda da wanda ya da'awar sanin ilimin gaibi, kamar ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki kishiya ne a cikin halittunsa. Allah ko baya da kishiya a cikin halittunsa. Ina ba ta mun gane. Dan duk da wadda zaka ji wani na yana cewa annabi ya san gaibi, ai gaibin bai wuce Allah ba, annabi ya san Allah, wannan shirme ne yake yi, wannan kame kame yake yi. Bai san menene alqur'ani ba, bale ya san zaƙin alqur'ani mai girma. Bai san ma waye annabin ba, bale ya san matsayinsa da girmansa. Cewa annabi bai san gaibi ba ya nuna an tawaye manzon Allah. Annabi ɗaya ne daga cikin bayin Allah. Allah ya zaɓe sa, ya ba sa matsayin da bai ba irin kowa ba daga cikin halittunsa, amma shi ɗin ba zai yi kama da Allah ba daga cikin sifofin Allah. Ina fata mun gane. Dan haka dan an ce annabi bai san gaibi ba, irin annabi Muhammad da ya fi kowane annabi da manzo a doron ƙasa, bai nuna tawaye haƙƙinsa, bal ma girmama annabi ne. Saboda duk wanda ya ce annabi ya san gaibi kamar yana ƙaryata alƙur'ani ne. Idan ka ce annabi ya san gaibi, ina ma'ana qul la ya'lamu man fis samawati wal ard al ghaiba illa Allah? Me ma'anarta? Me ma'anarta? Me ma'ana wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa? Ba wanda ya san su sai shi. Me ma'ana haka? Gaya mana menene fasararta. Ko ka kawo mana jigajigan malamai daga cikin sahabban annabi da su ne almajiran annabi suka ji alkur'ani daga bakin shi, Ya koya musu shi suka hi kowa gane ma'anar Qur'ani saboda almajiran annabi ne. Kawo mana magana ɗaya daga cikinsu wanda ke nuna annabi ya san gaibi. Akwai? To almajiran annabi ba su faɗa ba, kai ka faɗa kai awa. Kawo mana ɗaya daga cikin almajiran sahabban annabi wanda suka yi koyi karatu wurin almajiran manzon Allah, su ne sahabban annabi ko? Ka mana magana ɗaya daga cikin shahararrun malaman da aka san shi da adalci da gaskiya wanda ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin annabawa sun san gaibi. Kawo, ko ya ce annabi Muhammad ya san gaibi. In kana da shi kawo. Wannan ita ce hanya ta tabbatar da ilimi, kuma ita ce hanya ta malamai. Duk wanda ka ji ya saki wagga hanya yana magana ta atifa, yanzu a ce kamar girman manzan Allah wai a ce bai san gaibi ba, kuma wannan shirme ne da hayaniya. Ilimi kana faɗa sai a ji ka ce qala Allah ta'ala, sai ka jawo aya. Kana jawo ta sai ka ce Abdullahi dan Abbas haka ya fasarta ta. To wannan shine ilimi. Amma kai ta hauka kana hayaniya kana cewa ina a ce annabi, wannan duka shirme ne da hayaniya. Kar ka shurare shi. Abinda aka ce ka shurara, Allah ya ce, annabi ya ce. In mutum ya jawo Allah ya ce, ya ce kuma annabi ya ce, sai ka shurare shi, ka ji da magana wa ya fasarta magana Allah da ta manzon Allah. In ya fasarta maka ita da ta sahabbai kuma fasarar ta inganta, gaskiya ya faɗa. Haka in ya fasarta maka ita da fasarar tabi'ai almajiran sahabbai, fasara haka nan ne, to ta tabbata gaskiya ne. Amma da atifa da san zuciya, kar ka shurare shi. Babu wanda ya san alghaibul mutlaq sai Allah shi kaɗai maɗaukakin sarki. Duk wanda ya ƙudurta cewa akwai wani wanda ya san gaibul mutlaq banda Allah, wannan shi ɗin kafiri ne. Ina fatan mun gane. Idan kaga wani ya san gaibi daga cikin annaba ko manzanni, Allah ne ya mi ya leƙar da shi. Allah ne ya mi ya leƙar da shi. Illa man irtada min rasul, sai Allah ya leƙar da shi wani abu na ilimin gaibi, saboda me? Mutanen shi su yarda shi ɗin aikake ne daga wurin Allah. Kamar yadda za mu zo mu ji ayoyin da za su zo gaba suna tabbatar da cewa ababe na gaibi Allah shi kaɗai ya san su, kuma shi ke ba annabawan shi labarin abin da ya shafi ilimin gaibi. Shi yasa annabi Nuh ya ce musu, taskokin sama ba su hannuna, wala a'lamul ghaib, sannan ban san gaibi ba, wala aqulu inni malak, kuma ba zan ce muku ba ni din mala'ika ne, wala aqulu lil ladina tasdari ko a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira, kuma ba zan faɗa ba dangane da wanda kuke musu kallon raini cewa su ɗin Allah ba zai ba su alkhairi ba. Ba gaskiya ba ne ba, alkhairi hannun Allah yake, yana ba da shi ga wanda ya so daga cikin bayansa. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine mafi sani dangane da abin da ke cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimin, idan har na faɗi hakan to lalle ni din ina daga cikin azzalimai. Idan na ce ina da taskokin Allah, idan na ce na san ilimin gaibi, idan na ce muku ni din mala'ika ne, ko na ce muku wanda kuke reni Allah ba zai ba su alkhairi ba, to in na yi haka inni idan lamina zalimin, ku tabbata ni din ina daga cikin wanda yake azzalimin. Sai Allah ya ce
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Qalu ya Nuh, sai mutanen annabi Nuh suka ce ya kai Nuh, Qad jadaltana, haƙiƙan kayi musu da mu, kayi jayayya da mu, kayi muƙabala da mu, fa aktharta jidalana, ka yawaita yin hakan da mu, ka yawaita yin musu da mu. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ka zo mana da abin da kake mana alƙawalin sa na azaba in har da gaske kai din kana daga cikin manzanni. Mana ya kawo musu dalilai, ya kawo musu hujjoji, ya yi jayayya da su, ya yi muƙabala da su, ya yawaita hakan, sun gagara, bi ma'ana ya gagare su, sun kasa yadda za su yi da shi ta fuska hujja da dalili. Yanzu me suke nema? Abin da yake musu alƙawari na azabar Allah ga duk wanda ya kangare ko ya kafirce, suka ce zo mana da shi, a gaggauta zo mana da azaba in har da gaske kai ɗin annabi ne manzo aikake daga Allah. Qala, sai annabi Nuhu ya ce da su, inna ma ya'tikum bihi Allah, ku sani kadai ba ni ke zauwa da azaba ba, Allah madaukakin sarki shi ke zauwa da azaba in sha'a, idan ya ga dama, ya ga zauwa da ita tafi dacewa gwalgwadon yadda Allah madaukakin sarki ta yadda lamuransa, to shi ke zauwa da ita. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku sani ko din in azabar Allah ta zo, wallahi ba za ku iya guje mata ba, ba za ku ɓoyon mata ba, za ku iya gagara ba. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, nasihata da jan hankalina da wa'azina ba zai amfani ku ba ko da na so in muku nasihar da jan hankali, in arada in kana Allah yuridu an yughyikum, idan Allah yana nufin ya batar da ku. Ya mana in Allah ya so yake so ya batar da ku, ya halakar da ku, nasihata da jan hankalina da kwaɗayena zuwa ga muku nasiha da jan hankali ba zai yi amfani ba matuƙa Allah ya so ya halakar da ku. Huwa rabbukum, shine Ubangijinku, shi ya samar da ku daga babu, shine mai milkin ku, shi ke sarrafa ku yadda ya ga dama. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ne makomanku gaba ɗaya gobe alƙiyama. Am yaqulu naftara, am huna bi ma'ana bal lil idrab al ibtali, ko a ce lil idrab al ibtali ko intiqali. Bal yaqulu naftara, ba haka ba ma, bugu da ƙari yaqulu naftara, suna cewa ma abin da annabi Nuhu ya zo da shi a matsayin wahayi da addini, iftarahu, shi ya ƙirƙire sa, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ba Allah ya aiko sa ba. Qul in iftaraitu, ce musu idan ni na ƙirƙire sa, fa alayya ijrami, to laifin zai taƙaitu ne a kaina, bi ma'ana laifin Allah zai kama ni da shi matukan ni na ƙirƙire shi. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kam na barranta daga dukkanin laifin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce,
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
فسوف تعلمون.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه ويحل عليه عذاب مقيم.
Na'am. Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin, sai aka yi wahayi zuwa ga annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Wane ne ya wahayi zuwa ga annabi Nuh? Allah madaukakin sarki. Annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana.
Ka sani lalle ba wanda zai yi imani daga cikin mutanenka sai wanda ya riga ya imani. Bi ma'ana wanda ba su imani daga cikin mutanenka ba za su imani ba. Shi yasa Annabi Nuh da ya tabbatar da cewa lalle daga cikin mutanensa ba wasu wanda za su dinga yin imani ko wanda za su yarda bayan haka, sai ya roki Allah cewa Allah ya hallakar da su. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara inni maghlubun fantasir. Ina fatan mun gane. Allah ya ce ba wanda zai imani daga cikin mutanenka sai wanda suka riga suka yi imani. Fala tabta isbi ma kanu yaf'alun, kada ka nuna bakin ciki ko damuwa dangane da abin da suke aikatawa na kafirci da shirka da ƙaryata ka. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, je ka yi jirgin ruwa bi a'yunina, ƙalƙashin ganinmu da kulawanmu da kiyayewanmu, wa wahyina kuma ƙalƙashin wahayinmu. Za mu maka wahayi magaya maka yadda za ka ƙirƙiri wannan batan na ruwa. Wala tukhatibni fil ladina zalam, kada ka dinga kira na kana lallashi na dangane da wanda suka yi zalunci, ko ka dinga roƙona in musu afuwa ko in ɗaga musu ƙafa. Innahum mughraqun, lalle su ɗin gaba ɗaya za su hallaka ta hanyar dirmiyar da su a cikin ruwa. Wa yasna'ul fulk, sai Annabi Nuh ya shiga ƙera wannan batan ruwa yana mai karɓar umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min, ko da yaushe mala'u manyan gari fitsararrun suka biyo ta kansa yana aikata wannan aikin na yin jirgin ruwa, sakhiru minhu, sai su dinga masa izgili, suna masa ba'a, suna raina. To annabaucin kenan yanzu ya koma aikin kafinta kenan, yanzu an koma aikin katako, wancan kin ya gagara kenan. Ina fatan mun gane. Suna masa izgili kuma suna ce masa da to kuma kai kana yin jirgin ruwa a garin da babu teku ko kuma ruwan da zaka dora shi a kai. Qala in taskharu minna, Annabi Nuh ya ce da su in taskharu minna, idan har kuna mana izgili, fa inna naskharu minkum kama taskharun, lalle mu din za mu muku izgili irin yadda kuke mana izgili. Bi ma'ana ba su san abin da zai faru, lalle za a halakar da su sakamakon kafircin su. Ina fata mun gane. Yanzu ba suna musu izgili ba, su za su hau jirgin ruwa su tsira su dinga musu izgili irin yadda suke musu izgili. Fa sawfa ta'lamuna man yatihi azabun yukhzi, da sannan za ku sani waye azaba za ta zo mushi mawalakanciya da za ta tuzartar da shi ta walakanta shi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma wane ne azaba matabbaciya za ta dawwama a kansa ko za ta tabbata a kansa gobe alqiyama. Da sannu za ku san haka. Sai Allah ya ce
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Hatta idza jaa amruna, Annabi Nuh bai wuce ba yana kirkira wannan jirgin ruwan har ya kammala shi. Hatta idza jaa amruna, har zuwa lokacin da al'amarinmu ya zo, shine azaba kenan. Wa farat tanur, ruwa suka dinga bulbulowa daga cikin ƙasa kuma suna zubowa daga sama. At-tannur shine duk wani wurin da ake hura wuta don yin wani aiki. Ruwan da suka dinga bulbulowa cikin ƙasa har suka dinga suna bulbulowa daga cikin dukkan wani abin da ake hura wuta daga cikinsa. Ibn Kathir ya ce saratil ardu uyunan tafur, ƙasa sai ta zamanto idanun ruwa ne da suke bulbulu da ruwa. Hatta fara alma'u min at-tanur, ruwa ba su gushe ba suna bulbulo daga cikin ƙasa har sai da suka kai suna fitowa daga cikin dukkan wani makamashi na wuta. Allati hiya makanun nar, irin wuraren da yake wurin wuta ne. Wasarat tafuru ma'an, sai ga su suna bulbular da ruwa. Wa hadha qawlu jumhur salaf. Ibn Kathir ya ce wannan ita ce magana mafi yawan salaf wa ulama'il khalaf da malaman khalaf da suka biyo baya.
Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ba da labari, fa fatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah ya sa ƙasa ta dinga fito da ruwa daga cikinta, haka sama ta dinga zubar da ruwa daga cikinta. Kai a ce ma ruwan sama ya sauka akan ku mai yawa, ya lamarin zai kasance? Bale a ce ƙasa da sama duka sana fitar da ruwa. Kaga Allah ya ga damar hallakar da su ne, ya ga damar dirmiyar da su ne sakamakon kafircewa da kangare ma manzon da aka turo musu. Wa hamallahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Ina fata mun gane, kawai sai ƙasa ta dinga bulbular da ruwa. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, sai muka ce da Annabi Nuh, ka ɗauka a cikin wannan jirgin ruwan naka daga dukkanin dangin halitta zawjayn ithnayn, kala biyu na jinsi, mace da namiji. Cikin kowace dabbobi ka ɗauka, ka ɗauki mace, ka ɗauki namiji. Hakan zai sa irin wannan halittun za su yawaita, ba za su yanke a doron ƙasa ba. Wa ahlaka, kuma ka ɗauki iyalinka, illa man sabaka alaihi alqawl, sai wanda hukumcin Allah na magana sai ya riga ya gabata akan shi cewa shi din ba zai tsira ba. Wa man amana, haka ka ɗauki duk wanda suka yi imani tare da kai a cikin wannan jirgin ruwa. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da Annabi Nuh sai mutane yan kaɗan, wanda ke nuna mabiyan annabawa da manzanni kaɗan ne. Masu riƙo da gaskiya abin yabo har a wurin Allah ba su da yawa. Don haka kar ka samu kewa idan kana bin gaskiya ko da ko kai kaɗai ne. Kar ka ruɗu da yawan jama'a ko da su ne mafi yawa, in dai suna kan ƙarya, ba abin kallo ba ne. Kaga Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. To haka al'amarin yake, masu bin gaskiya kaɗan ne, mabiya ƙarya fa sun fi kowa yawa. Don haka kar yawan mutane ya birge ka matuƙar ba sa kan hujja da dalili. Kar ƙaramcin ka ya sa ka samu kewa ko ka riƙa ganin kai ɗin ba kowa ba ne, matuƙa kana kan dalili. Ina fata mun gane, abin hange hujja da dalili, ba wai taron mutane ba ko karamcinsu. Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuh sai 'yan kaɗan. Ina fata mun gane, waɗannan 'yan kaɗan kuma su ne suka tsira, Allah bai dirmiyar da su ba. Sai Allah ya ce:
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Sai ya ce da su irkabu fiha, ku shiga a cikin wannan jirgin ruwa, ku shiga a cikin wannan jirgin ruwa, bismillahi, kuna masu neman taimakon Allah, kuna masu cewa bismillahi, kuna ambatan Allah, majriha, ambatan Allah wurin tafiyar wannan jirgin ruwa, wa mursaha, da wurin dakatawa wannan jirgin ruwa. Inna rabbi laghafurur rahim, lalle Ubangiji na laghafurun, mai yawan gafara ne ga duk wanda suka tuba suka koma zuwa gare shi, rahimun, mai jin kai ne, in ya yafi maka baya kama ka aka wannan laifin da ya yafi maka. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, wannan jirgin ruwan yana tafiya da su fi maujin, a cikin igiyar ruwa, kaljibal, kai ka ce manya-manyan duwatsu ne.
Yana Allah na baka surar yadda ya tsamar da wanda suka yi imani tare da annabi Nuhu. Ga jirgin ruwan ya motsa, ya daga ƙarƙashin wannan makeken ruwan da ake ta sama da ƙasa. Jirgin ruwan ya haye kan ruwa, ga su sun hau suna masu ambatan Allah lokacin da suka hau, yayin da jirgin yake tafiya da su. Ina fata mun gane. Allah ya ce yana gudu da su, yana tafiya da su a cikin ruwa, ga igiyar ruwa tana bugun batan, yana yawo yana tafiya kan ruwa, kai ka ce wannan igiyar ruwan wasu manya-manyan duwatsu ne. Wa nada Nuhu ibnahu, a wannan lokacin ne annabi Nuhu sai ya kira ɗansa, sai ya hangi ɗansa ga ya can, bai riga ya shiga wannan jirgin ruwan ba, sai ya kira sa, ya bunai, ya kai ɗana, ya kai ƙaramin ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kada ka kasance tare da kafirai sai abin da ya sami su kai mai same ka. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. An karanta shi ko? Sai ya ce ni kam zan fake da dutse mai girma wanda zai kare ni daga dirmiya a cikin ruwa. Qala, sai annabi Nuhu ya ce da shi, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Babu wani wanda zai kuɓuta yau daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya majin kai. Dutse ba zai iya kare ka ba, ba yadda za a yi ka tsira daga wannan al'amarin Allah sai in Allah ya maka jin kai ya kare ka. Don haka ka zo ka shiga batu. Wahala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa ta shiga tsakankanin annabi Nuhu da ɗansa. Fakana min al-mughraqin, sai kasance daga cikin wanda suka hallaka a cikin wannan ruwa. Ko waqila, an karanta shi ko?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Waƙila ya ardu bula'i ma'aki, sai aka ce ya ke ƙasa, wa ya ce mata kenan? Allah madaukakin sarki. Ibla'i ma'aki, tsotsaye ruwanki, jaye su. Wa ya sama'u aqli'i, ya ke sama riƙe ruwanki, daina zubar da su. Wa ghidal ma, sai ruwan suka rage har suka faƙi, ƙasa ta bushe. Wa qudiya al-amr, aka gabatar da al'amari, aka zartar da shi na hallakar da kafirai da wani suka kangare ma annabi Nuhu. Wastawat ala aljudi, wannan jirgin ruwan ya daidaita akan wani dutse da ake ce mishi aljudi. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimin, aka ce yin nisa game da mutanen da yake azzalimi, ma'ana mutanen da yake azzalimai su nisanta daga barin rahmar Allah madaukakin sarki. To kaga ba wanda suka fita cikin wannan azabar da hallaka sewa wanda suka yi imani. Wanda suka yi imani daga cikinsu kaɗan ne. Ina fatan mun gane. Shi yasa annabi Nuhu sai ya koya musu ladabi wurin hawan wannan jirgin ruwa. Ya ce ku hau jirgin, yayin da za ku hau ku ambaci sunan Allah kuna masu cewa bismillah yayin da take tahiya, haka bismillahi lokacin da ta tsaya inda za ta tsaya da ku. Bi ma'ana ku kasance daga cikin masu ambatan Allah. Ina fatan mun gane wannan. Kuma kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana azkar da za mu yi yayin da muka samu kanmu a cikin halin fatauci. Za mu hawa dabba ce don yin fatauci, raƙumi ne, jaki ne, doki ne, daga cikin dawakai ko dabbobin da aka yi fatauci a kansu a da, ko kuma ababen hawa na zamani yanzu, mota ce, mashin ne, jirgi ne, tiran ce da makamantansu. Duk in za ka hau su an tana da askar da za ka karanta lokacin da za ka yi fatauci. Ina fatan mun gane. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulk fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan ko wa anta khairul munzilin walladhi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulk wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Imam Muslim ya fitar da hadisi da kuma Abu Dawud, haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya rada su. Annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza rakiba rahilata, Annabi ya kasance tsira da mutane su tabbata gare shi idan ya hau abin hawansa, taguwa kenan, kabbara thalathan, sai kabbara su uku, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya sauƙaƙe mana wannan abin hawan. Wa ma kunna lahu muqrinin, mu din ba mu kasance masu iya tirsasa wannan abin hawan ba in ba dan da Allah ya tirsasa shi ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma mu din zuwa ga Ubangijinmu masu komawa ne. Thumma yaqulu, sai annabi ya ce Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa. Ya Ubangiji, ina roƙonka a cikin wannan fataucin nawa albirra, dukkan dangin ayyuka alkhairi, wattaqwa, da jin tsoro, wa min al'amali ma tarda, kuma ina roƙonka dangane da aiki in yi aikin da zai jawo mani yardarka. Allahumma hawwin alaina as-safara, ya Allah ka sauƙaƙa mana wannan fataucin namu, watwi lana alba'id, nannaɗe mana tsawon wannan fataucin. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Allah kai ne abokin tafiya a cikin fatauci, wal khalifatu fil ahl, kuma kai ne mai maiwa a cikin iyalinmu da muka baro. Allahumma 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 ishabna fi safarina, ya Allah ka abokance mu a cikin wannan fataucin namu, wa khulufna fi ahlina, ya Allah ka mai mana a cikin iyalinmu. Kenan Allah ya zama mai taimakon ku a cikin fataucin ku, sannan Allah ya tsare maka gidanka da iyalinka da kabo. Wa kana idza raja'a ila ahlihi qala, ya kasance idan ya dawo zuwa ga iyalinsa, bi mana ya dawo daga fatauci, annabi yana cewa ayibun ta'ibun insha Allahu abiduna li rabbina hamidun. Ayibun, gashi mun dawo, ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah madaukakin sarki, insha Allahu abidun, in Allah ya so muna masu bautan shi, da rabbina hamidun, dangane da Ubangijinmu masu yawan godiya, masu yawan bauta mishi. Ina fata mun gane. Yana ga suna da cikin adab na duk wanda zai yi fatauci a ce ya kiyaye wannan addu'a duk lokacin da ya hau abin hawan shi ya daidaita abin hawan zai tafiya, sai ya karanta wannan addu'a yayin da zai sawa, in jirgi ne, mota ce, raƙumi ne, jakki ne, doki ne, duk abin fataucin da za ka yi fatauci a kai, to yana da kyau a ce ka karanta wannan addu'a lokacin da za ka sai Allah ce.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Allah ya ce wa nada Nuhun rabbahu, sai annabi Nuh ya kira ubangijinsa. Qala rabbi inna ibni min ahli, annabi Nuh ya ce ya Ubangiji lalle ɗana yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma lalle alƙawalinka gaske ne, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi adalcin duk wasu masu adalci. Ina fata mun gane abin da annabi Nuhu yake so na, kamar yana neman ceto ne zuwa gawa ɗansa da ya hallaka a cikin wannan ruwa, yana neman ya ceci ɗansa ne, yana neman shafa'a ne ga Allah game da ɗansa. Ina fata mun gane, ya ce ya Ubangiji innabni min ahli, ɗana yana daga cikin iyalina.
Ai can baya Allah ya ce masa ya sanya dukkan nau'i biyu na halittu ko a cikin wannan jirgin ruwa, sannan ya ce kuma ya sanya iyalinsa. To sai ke cewa, to ya Allah, ai ɗana da ya hallaka a cikin wannan ruwan yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawalinka gaske ne, wa anta ahkamul hakimin. Kenan yana neman ceto ga ɗansa. Qala ya Nuh, Allah ya ce ya kai Nuh, innahu laysa min ahlik, ka sani shi ɗin baya daga cikin iyalinka da ne alƙawalin cewa za ni tsamar da shi, saboda shi ɗin kafiri ne. Ina fata mun gane, baya daga cikin iyalinka wanda ne alƙawalin zan tsamar da shi. Me ya hana tsamar da shi? Shi ɗin kafiri ne, bai yi imani da mahaifinsa ba, bai yi imani da Allah ba. Innahu amalun ghairu salih, shi ɗin neman ceton da kake yi a kan ɗanka bayan cewa shi kafiri ne, amalun ghairu salih, aiki ne wanda bai nagarta ba, bai dace ba a matsayinka na annabi manzo irin Annabi Nuhu a ce yana neman wannan ceton ga ɗansa. Wannan aiki da kai nan, wannan tambayar bai dace ba saboda kuskure. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, da haka kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Haka wasu malamai suka fasarta. Duba ga wata qira'a da ta zo wadda take nuna cewa innahu amila ghayra salih, cewa shi dan naka ya aikata aiki ba na ƙwarai ba, dan haka baya daga cikin wanda za a tsamar da su. Wasu malamai suka ce innahu amalun ghayru salih, banda kai na tambaya ya kai Annabi No, aiki ne wanda ba mai nagarta ba, bai dace ba a ce ya fito daga wurinka a matsayinka na annabi daga cikin annabawan Allah. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, dan haka kar ka dinga tambaya ta abin da baka da ilimi a kansa. Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin, ni Allah ina maka jan hankali da nasiha da wa'azi na kar ka kasance daga cikin wanda yake jahilai ne, wanda ba su da sani. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Sai Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, lalle ina neman tsarin ka na in tambaye ka abin da bani da ilimi a kansa. Wa illa taghfir li, idan har baka gafarta mini ba, wa tarhamni, kuma ka ji kaina, akun min al khasirin, zan kasance daga cikin wanda suka yi hasara. Qila ya Nuhu hubit bi salamin minna, sai aka ce ya kai Annabi Nuhu, uhbit bi salamin minna, sauko daga cikin wannan jirgin ruwan da aminci daga wurin mu Musa Allah, wa barakatin alaik, da kuma albarkatu a kanka kai Annabi No, wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma al'ummomin da suke tare da kai, wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim, wasu al'ummomin ma sanumatti'uhum, da sannu za mu sa su dan ji daɗin rayuwa, thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan azaba mai raɗaɗin gaske ta shafe su daga ɓangaren. Sai Allah ya ce
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Kafin nan abin da za mu tsinta cikin wannan tattaunawa tsakanin Annabi Nuh da Ubangijin shi subhanahu wa ta'ala shine annabi ko manzo ba zai iya ceton kafiri ba. Ina fata mun gane. Gashi Annabi Nuh yana so ya yi shafa'a ga ɗansa, Allah ya ƙiya, wanda ke nuna ko annabi ko manzo ba zai iya ceton mi ba kafiri ba. Ceto yana abkuwa ne ga wanda ya imani ya kaɗe ta Allah. Ina fata mun gane. Saboda ceton annabawa da manzanni, kama yadda annabi ya ba da labari cewa zai cece wasu daga cikin al'umma saboda alƙiyama. Ina fata mun gane. Su wane ne annabi zai ceto? Masu aikata manya-manyan laifi wanda ba su kai ga yin ridda ba ko kafirci ko shirka. To waɗannan ceton mai ceto zai riske su gobe alƙiyama.
Ina fata mun gane. Dan Allah yakan ba wasu daga cikin bayinsa ceto, annabawa ne, manzanni ne, mala'iku ne, har suratul Baqara ko Allah zai sa ta ceci wasu gobe alkiyama ko. Haka uwaye za su iya ceton ɗiya ko ɗiya za su iya ceton uwayensu daga cikin wanda Allah ya karrama da ba su shafa'a gobe alkiyama. To mai ceto zai yi ceto ne ga wanda Allah ya so ya yarda a cece shi. Ba za ka zaɓa wanda ka ga dama ne ka cece shi ba. Ina ba ta mun gane. Kenan ceto yana amfanin wa mumini, yana amfanin wa muwahhidi mai tauhidi. Ceto ba zai amfani mushriki ba, ko da ko makusancinka ne. Dan daga Annabi Nuhu ya kasa ceton wa ɗansa. Ba wani annabi da ko manzo da zai ceci wani gobe alkiyama daga azaba a fitar da shi daga wuta, babu. Amma sai ceton da annabi zai mu Abu Talib na sassabta masa azaba, ba cire shi daga cikin wuta ba. Ina fata mun gane. Kasancewa yana ba annabi kariya, kasancewa yana ba da'awa annabi kariya, annabi zai cece sa a kawo sa gabar wuta ta kwakwalwarsa na ta farfasa, yana ganin cewa ya yi kowa tsananin azaba a cikin wutar jahannama. Shi kaɗai ne wannan za a toga cewa ceton annabi zai amfani sa daga matsananciyar azaba zuwa ga mai sauƙi, wadda a kanta shi ɗin yana ganin ya yi kowa azaba. Shi yasa kenan kar ka taɓa yarda cewa wani zai maka garantin gobe kiyama zai cece ka. Wa ya sanar da shi kin yana daga cikin wanda za a sa su yi ceto? Ina fata mun gane. Kuma ceto ba wanda zai shi sai in Allah ya ba shi mi izini. Ko annabi ko manzo ba zai fara ceto ba sai in Allah ya ce mishi mi ya ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceci al'umma gaba ɗaya, wadda ake ce mata ash-shafa'atul uzma, ceto na baki ɗaya wanda zai shafi mumuni da kafiri. Tsayuwa ta yi tsanani, kowa yana son a hisabi har ya san matsayin sama, saboda azaba tsayuwa ta yi yawa. A je wurin wannan annabi ya ce bai iyawa, a je wurin wannan annabin ya ce bai iyawa, a je wurin annabi, har ƙarshe a zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi ceto. Annabi zai fara ceto ba, zai zo gaban Ubangiji ya faɗi sujada. Allah ya masa ilhamin wasu kalmomi na yabo da taɗa Allah da bai taɓa amfani da su ba sai wannan lokacin. Yana cikin wannan yabon na Allah, Allah zai ce ma annabi daga kanka, roƙa a baka, nemi ceto an baka ceto. Kenan kaga man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne zai ceto a wurin Allah in ba da izinin Allah ba? Akwai shi? Babu. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah, sai Allah ya ba da izini liman yasha'u, ga wanda ya so yayi ceton, wa yarda, kuma ya yarda da wanda za a ceta. Mushriki ba a ceta shi gobe alqiyama. Shi yasa Allah ya ce wala tanfa'uhum shafa'atu shakakka, ka yarda da yaudarar wani zai cece ku gobe alƙarya ce yake yi. Ina fata mun gani. Allah sa mu dace. Shi yasa Allah ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Wannan yana daga cikin labaran gaibi da muke maka wahayin su kai manzon Allah. Ma kunta ta'lamuha, baka zamanto masani ba game da wannan labarin na annabi no ko labaran da ke cikin Alkur'ani mai girma, anta kai din annabi baka san haka ba, wala qaumuka, haka mutanenka ma ba su sani ba, min qabli hadha, tun gabanin mu baka wanga labarin. Fasbir, annabi yi haƙuri game da cutarwar kafirai, yi haƙuri game da ƙaryata ka da suke, yi haƙuri game da isar da manzancin ka da kake yi, yi haƙuri irin yadda annabi Nuhu ya yi haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin, lalle ƙarshe na ƙwarai yana tabbata ga wanda suke da tsoron Allah ne. Kaga wannan ayat tana nuna cewa ashe har labaran gaibi ma Allah ya ce annabi kai baka san shi ba. Ina fata mun gani. Mutanen ka ma ba su sani ba. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Wannan yana daga cikin labaran gaiban da muke maka wahayin su kai manzon Allah. Ma kunta ta'lamuha, baka kasance ba wanda ya san wanga labarin, anta kai din manzon Allah. Wala qaumuka, mutanen ka ba san wannan labarin ba. Min qabli hadha, tun gabanin mu maka wahayin wanga labarin. Kenan kaga babu wanda san gaibi sai wa, hatta gaibi na labari in ba dan da Allah ya sanar da wannan labarin ba, babu wanda ya san shi sai shi. Wa ya sanar da mu irin gwagwarmai da ta faru tsakanin annabi Nuh da mutanensa? Eh, Allah ya sanar da mu ta hanyar yi wahayi, ya sanar da annabinsa, annabi ya sanar da mu. Da Allah bai sanar da shi ba, ba zai sani ba, bale ya sanar da mu. Shi ke nuna cewa gaibi nawa ne ne?
Shi kadai bai tarayya da kowa cikin sanin gaibi al-mutlaq. Ina fata mun gane. Kuma ƙarshe dai yana ga masu jin tsoron Allah. Da yadda tarin caɓe, duk yadda ake kai kawo, duk yadda ake hayaniya, tabbata akan gaskiya. Duk yadda aka ƙure muku, aka kai ku ga rana, ake ba ku wahala, ku yi haƙuri, ƙarshen dai yana ga wanda ke kan gaskiya. Su ne za su tsira daga ƙarshe. Kamar da Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون. الخطيب يا فتد حديث أتشين التاريخ ناسا، haka addailami cikin Musnad na Alfirdaus da sanadi mai kyau, rijal kin shi thiqat ne. Hadisin Anas, hadisin yana da hukuncin rafa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ke cewa an-nasru ma'as sabr, cin nasara yana tare da mi? Haƙuri. Idan kana son ka ci nasara cikin dukkanin lamarin rayuwarka, sai ka yi mi? Sai ka yi haƙuri. Shi kuma haƙuri wani abu ne mai raɗaɗi, mai zafi, sai ka ji takura, ka ji damuwa, sai ka daure, daga ƙarshe za ka ci nasara. Ina fata mun gane. Kenan cin nasara yana tare da haƙuri. Wal faraju ma'al karb, samun buɗi yana tattare da baƙin ciki. Idan ka samu kanka cikin baƙin ciki ka yi haƙuri, to buɗi zai zo daga baya. Ina fata mun gane. Wa inna ma'al usri yusra, wa inna ma'al usri yusra. Ina ganin kamata mu dakata. Abin nan faɗa daidai, Allah sama ya tare lada, kuskure kuma caka Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.